Cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka na Litinin, masallaci na Juma'a na Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru 42 da watanni da suka gabata. Muna addu'a Allah jikan malam, aikin da ya yi wa musulunci Allah ya sanya masa a mizanin lada, shi ya fi masa. Sauran magabata nesa da kusa da suka yi wa musulunci aiki, Allah ya sanya musu aikinsu a mizanin lada, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, Allah ya masa gudunmawa da kariya, Allah ya sanya masa ayyukansa a mizanin lada tare da mu gaba ɗaya. Mataimakansa duk inda suke, Allah ya musu taimako da gudunmawa da kariya. Alhamdulillah, muna karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Kamar yadda muka faɗa, tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya, kuma tafsiri ne da muke karanta nassi na Alkur'ani, sannan sharhin da malam ya yi shine tafsirin da Larabci na ta nassin, kuma muke tarjama ta sharhin da malam ya yi. Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon faɗar daidai, Allah ya ba mu ikon gane abin da ba mu gane ba, abin da muka gane Allah ya ba mu yi aikin don Allah ya dace da sunna. Yau 25 ga watan Jimadal Ula 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 20 ga watan 1 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Muna fata Allah taimake mu. To ina muke? Muna cikin Suratu Fussilat ko? Da yardar Allah mun zo dab da ƙarshe na wannan sura, mu je alarama.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
To, ثم عقب تعالى عن حالهم في الاستمرار. Allah ya ƙarin bayani akan halin kafirai mai dogewa alal kufri, akan kafirci, ba da ƙulil inzar wa takrarihi fi masami'ihim, bayan tsawon zamani ana musu gargaɗi ana maimaitawa a kunnuwansu. Walam yaqbaluhu, amma ba su karɓa ba. Bi qawlihi ta'ala, dan faɗin Allah maɗaukaki da ya ce kul lahum, faɗa musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum, ku bani labari, ay akhbiruni an ba, ku bani labarin halin ku in kana alqur'anu min indillahi kama qultu lakum, qur'anin nan wasu kuma sun riga sun yanke shawarar sun karyata. To idan wannan ƙur'ani ya kasance ya tabbata a gare ku, kun gano cewa daga Allah yake, kuma kafartum bihi, sannan kuka kafirce masa, fa ma za antum sani'un, to me za ku aikata? Me za ku yi? Wa ma huwa uzrukum, aw wa ma huwa uzrukum fihi, aw ma huwa uzrukum fihi, ko kuma me Uzurinku da za ku faɗa a yadda. Thumma qara'ahum lawman. Sannan Allah ya ƙwanƙwasa zukatansu da zargi. Bi kaulihi ya ce, man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, wane ne mafi bata? Babu wanda ya kasance cikin saɓani mai nisa daga gaskiya, ai ba'id al haqqi auqa'a huwa mawqi'a minkum bayanan li halihim. Da usulubi ne na wani abu daban, da sai a ce wa man adallu minkum, wato maimakon man huwa. Kun gane? Don bayani na halayensu. Sai ya ce me?
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Ya ce sanurihim ayatina, da sannu za mu nuna musu ayoyinmu, ayal ayin, iri-iri da ido, idza lam yusaddiqu ma akhbarnahum bih, matuƙar ba su gaskata abin da muka ba su labari ba. Za mu nuna musu ayoyinmu fil afaqi, a sassa daban-daban, min futuhil biladi wal qura. Za mu nuna musu ai ta buɗe garuruwa daban-daban da birane, wato su karɓi musulunci, su shiga addinin Allah afwajan. Za su ga wannan. Kun gane ko? Wa min izharil muslimina ala al-jababira wal akasira, kuma za mu nuna musu rinjayen musulunci da musulmai akan masu tsaurin kai wanda ake da su a ƙasashe daban-daban na kafirai. Wa ijza'i umurin wa ijra'i umurin kharijatin anil ma'hud khariqatan lil 'adat, kuma za mu nuna musu al'amurra daban-daban wanda suka fita daga abin da suka saba da shi. Abin da aka saba da shi, ba a saba ganin mutum ya tashi sama kamar tsuntsu ba. Khariqa lil'ada, ya saba abin da muka saba gani. Qur'anin nan ba abin da bai nuna musu ba. A to Qur'ani da ya ce taguwa a dutse haifi taguwa, ka taba gani? Kafin nan sun taba jin labari ma kuma dutsen ya haifi taguwa? Wannan duka abubuwa daban-daban daban da ƙur'ani ya kawo shi ya saba wa tunanin kowa. To duka A lokacin babu.
A lokacin.
Sai ƙur'ani zai faɗa sa sayi husamul jam'u wa yuwalluna dubur. Babu abin aka faɗa. Ina fata an gane. Khariqa lil 'adat wa fi anfusihim. Sannan za mu nuna musu a karan kawunansu. Idan muka ce ajaib, al-ayat jam'u aya, wal aya alama, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Kowane abu akwai alama a jikinsa da take nuna cewa Allah shi kaɗai ne. Kulli shay.
Ga sama, ga abin da yake saman, rana da wata da taurari, kowanne yana tafiya fi falakin, a cikin tafarkin da Allah ya ce ya yi tafiya kai. Ga saman tana da hanyoyi, wasu sama'i za ta hubuk, innakum lafi qawlin mukhtalif yufaku anhu ufik. Na rantse da sama mabuciyar hanyoyi. Allah ji gashi Abubakar Muhammadu Gumi. Sai ya ce hanyoyin website a wancan lokaci da ma babu tafi da gidanka na waya. Hanyoyin sadarwa na sama guda nawa ne? Wallahu a'lam. Daga baya aka gano su. Ƙur'ani ya riga ya faɗe su tuni, sai daga baya aka ƙirƙiro su. Yanzu abubuwan da ƙur'ani ya faɗa waɗanda sai nan gaba za a gano su guda nawa ne? Wa yakhluqu ma la ta'lamun wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Dawaki da alfadarai da jakuna ko da jakkai don ku hau ku yi kawa. Wa min hata akulun, daga cikin sa akwai wanda kuke ci ma. Da babu ne wannan wurin da na faɗa wai wa min hata akulun, akwai waɗannan abin da na ambata daga cikin su akwai wanda kuke ci. Ba ba haka ba ne? Bahimatul an'am. Raƙumi ana hawa ana ci, ko ba haka ba? Takarkari ana hawa ana ci. Kai me takarkari? Kuma kai shiru. Kai ba me takarkari? Ana ran mama. A ba ba haka ko ba ba haka. To ga wani kusa da ni. Malam Musa Doctor. Na'am. Na'am, ga wani. A bari da bari wannan yara sai. Wai aka mutu. Na'am.
Saniya da ake ɗora wa kaya.
Ko a hau.
Ko a hau.
Shike. Ba ka da mutum ba. In dai komai girman sa in ba a hawa ba a ɗora kaya ba. Kun gane ko? Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wannan abubuwa ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma yana halittar abin da ba kwa sani. Ya ce maka ya gama? Yana yi. Da lokacin da ake saukar da wannan aya akwai mota ne? Akwai jirgin sama? Akwai na ƙasa? To, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Da ya zana kayan sufuri sai ce yana halittar ma abin da ba kwa sani. Yana yi kullum. Yanzu ba ya san abin da za a kirkiro nan gaba. Duk kayan sufuri.
Ga mota jirgin sama.
To, an ce za a yi mota jirgin sama. Idan ta ga cunkoso sai ta sai sama. An gabatar da ita ko?
A YouTube na an yi.
To.
An yi har keke ma malam sun yi. Keke ma sun yi.
Wani ya ce ni dai ba zan hau ba. Ba zai hau ba shi. Ba zai hau ba shi. Ya ce jirgin sama haka kawai ba mai tashi da saukan ba ma.
Mota da masallaci malam.
Mota.
Da masallaci, jirage da masallatai a ciki da sauransu. Mun gane jama'a? Saboda haka ayoyin da suke sama, wa ka'ayyin min ayatin fis sama'i yamurruna alaiha, da yawa daga cikin ayoyi a sama suna wuce su, wahum amma suna bujire musu. Kaga akwai ayoyi da yawa a sama. Inna fi khalqi samawati wal ardi wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrif ar-riyahi was sahabi al-musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la'ayatin liqaumin yaqilun. Sai hankali. Kana ga wannan ayar fassarar ta sama-sama ake nufi da qaumin yaqilu. Saboda haka ayoyin Allah ba su da iyaka. Wa fi anfusikum, a kawunanku akwai ayoyi. Mu abinda muke iya gani ayyuwan nasu bai wuce mu ga mutum a tsaye, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, da hannaye biyu, da kunne biyu, da ido biyu, da hanci, da baki, da haƙori, kuma gaba ga ƙafofi yana tafiya da su. Iyakar abin da zaka iya ganewa kenan ayyuwan nasu. Amma ka tambayi labarin masanin ilimin halitta ko halittu, biology, ka tambayi ilimin ko ga masana ilimin yadda halittar ɗan adam take, wanda suka karatu a kan halittar ɗan adam, ka tambaye shi labarin yadda Allah ya sanya wayarin a kwakwalwa, wayarin komai sai a kai mata sako. Saboda haka wa fi anfusikum afala tubsirun, akwai ayoyi ga kawunanku. Saboda haka ayoyin Allah subhanahu wata'ala gwargwadon iliminka gwargwadon yadda za ka gano su, ba su da iyaka. Kuma idan kai ilimin sai Allah ya sanar da kai ayoyin ko ba musulmi bane mutum. In Allah ya nufe shi da shiriya ta wannan hanya sai ya shiriya. Ai wani ya zo ana karanta masa yadda Allah yake halittar ɗan adam a ciki, suratul muminun, da kuma hadisin da ya karfafi wannan. Ya fahimci yadda halittar ɗan adam take don ya karanta wannan ilimi tun yana ɗugon maniyi dan jini ya zama tsoka, a halicci ƙashi, faka saunar izama lahma thumma ansha'nahu khalqan. Sai ce ai wannan abin ya tabbata a ilimi. Sai ta yi Qur'ani ya faɗi wannan fiye da shekara 1000. An ce wannan shine sanadin musuluntarsa. Ya musulunta ta hanyar ilimi. Mun gane jama'a? Saboda haka akwai ayoyi a kawunan mu, akwai ayoyi akwai Allah ce zai nuna waɗannan ayoyi wa fi anfusihim, a kawunansu. A nan sai ya ce ayoyin da zai nuna min fatahi makkata wa galabatil muslimina alaihim. Za a buɗe Makka kuma musulmi za su yi rinjaye akan kafirai fi waqa'i'i, a wurare daban-daban na yaƙoƙi, hatta ya dakhulu fil islam qahra, har sai sun shiga musulunci tilas. Me tilas? Ba wai ana nufi za a daga takobi a ce ko ka musulunta ko in sara ka ba. Musulunci ne zai ci ko ina.
Duk inda ka waiga, duk inda ka motsa, sai ka ga musulunci da musulmai, sai kafiri ya rasa yadda zai yi, sai ya shiga musulunci.
Na'am.
Mun gane jama'a? Baya nufin cewa ana yaƙar mutum ya shiga musulunci.
Na'am.
Idan kuma ya ce ba za a yi wa'azi don a fahimci musulunci ba, to nan ne kuma za a ce masa bai isa ba.
Na'am.
Sai an yi.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Kuma a irin wannan yanayi akwai matakai daban-daban. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman.
Na'am.
Ayi wa ce a jira kar ayi wa'azi a nan can, mun dakatar da wa'azi da dare.
Na'am.
Amma mun daina wa'azi? Aka ce ba a so ne dare in ƙarfe 6 ta yi kowa ya tafi gida. Muka ce ai muna da za mu yi. Sai muka fara yin wa'azin ƙarfe 4 na maraice, kafin 6 kowa ya koma gida. Ba yi ba? To kaga idan aka ce banda kaza, sai ka ce to ai ina da kaza kuma.
Na'am.
Saboda dai ba a so a zauna haka.
Na'am.
A lokacin da ake barna, wasu na kashe mutane da gangan, kuma aka ce tunda an ce kar a yi wa'azi to a bari kawai. To in aka idan masu kisan suka tayi kisan, idan da suna kashe 10 sai sun kashe 1000. Saboda haka lokacin barna shine ma lokacin wa'azi.
Na'am.
Don ana so mai barnar ya tuba.
Na'am.
Allah sa mun gane. Sai ya ce hatta ya tabayyana lahum annahu alhaqqu, sai al'amari ya bayyana Qur'ani gaskiya ne ko musulunci gaskiya ne, athabit tabbatacce, wala budda min zuhurihi ala dini kullihi, babu makawa na rinjayen musulunci akan kowane irin addini.
Na'am.
Ko ba haka ba? Wa huwa dawa'u li amradil qulubi, musulunci da Qur'ani shine magunguna ko shine magani ga cuce-cucen zukata ko cututtukan zukata. Fala najata laha bidun istimali, babu cin nasara laha ga zukata bidun istimalihi, ba tare da aiki da musulunci ba.
Na'am.
Wa tu'alijun nufusa, tana magance cututtukan zukata, bima fihi min al-ikhtilaf min al-akhlaq al-hamida, da abin da yake cikin musuluncin na ɗabi'u abin godiya abin yabo. A walan yakfi bi rabbika, shi al'amari bai isa ga Ubangijinka ne, annahu ala kulli shay'in qadir, annahu ala kulli shay'in, cewa shi Allah a bisa dukkan komai halartacce ne. Shaida ana kada nan aka yau shi ne shaida ke kana halarci badalun minhu, ai lam yakfihim, al'amari bai gaskata ba gare su a gaskata ka anna rabbaka, cewa Ubangijinka ya shahadu ala, Ubangiji ma ya yi shaida akan gaskiyarka. Aw lam yakfihim shahadatu rabbika ala sidqika, ko kuma shaidar Ubangijinka da yayi maka akan gaskiyarka bai ishe su ba. Ay yakfi, ya isa. Thumma khatama as-surata bima ishtamala ala madmuniha faqala, sannan ya cika ta surar, wato madmunuha abin da ta tattaro ya kunsa, sai ya cika ta da ita. Na.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم، ألا إنه بكل شيء محيط.
Ala, duk a saurara. Innahum fi miryatin, kafirai suna cikin to min liqa'i rabbihim, na haɗuwa da ubangijinsu, da inkarihim alba'tha, don sun ƙaryata tashi. Saboda haka ba kowa in hiya illa hayatuna dunya Namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Ha kawai za a zo a kare daga duniya sai Kaduna. Ƙarya ne. Daga duniya sai ina? Sai barzakhu, sai tashin kiyama inda za a yi hisabi. Cewa ku saurara, innahu ta'ala, Allah Maɗaukaki, bi kulli shay'in muhit, mai kewayewa ne ga dukkan komai, ilman wa qudratan, a ilimi da kuma iko. Fa yujazihim ala qadri, kowa sakayya gwargwadon ayyukan da suka yi a duniya. Allah ya yi mana mai kyau. Allah taimake mu da gyara kurakuranmu. Sura ta ƙare bayan ta yi mana darussa masu ɗumbin yawa da za mu ɗauka mu yi amfani da su a rayuwarmu ta duniya don kuma makoma lahira. Idan mu manta ba, an ce mana surar tana maganin cututtuka. Na ina? Na zukata. Fasiki zai tuba, munafiki zai tuba, karkatacce zai miƙe, mai haɗa Allah da wani zai tuba. Duk wannan in sun samu dace daga Allah. Allah ya datar da mu.
Malam, akwai fassara wani sharhi Eh, wala yabqa bait kufrin ko?
Ban faɗa ba. Wala?
Wala yabqa.
Bait kufrin.
Kafir. Wala yabqa baitu kufrin fil jaziratil arabiyya. Sai an ci nasara a samu gidan kafir ba a jazira, ba gidan kafir. Eh, saboda kar ku damu, mu dai mu riƙe, mu yi da gaske, mu faɗa, mu aikata. Amin. Suratu Ash-Shura makiyya.
بسم الله الرحمن الرحيم. عين سين قاف.
Haka ne.
كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Suratu Shura makiyya, sura shawara. Sura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa hiya 53 aya, ayoyinta 53. Wa mawdu'uha ar-ra'isiyyu bayanu jam'i kalimatil muslimina, tana bayanin haɗa kan musulmai. Wa man'il ikhtilafi bainahum, tana hana saɓani tsakanin musulmi. Wa anna irsalar rusuli lutfun min Allah bi ibadihi, aiko manzo tausasawa ne ga Allah da yake yi wa bayi, ba dole ne ya aiko manzo ba. Tausayi ne, fadla daga gare shi yasa yake aiko manzanni, don yana son mu. An gane jama'a? An ce kalmominta kuma 866, an ce harufanta 3588. Kun gane? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ha mim ayn sin qaf. Waɗannan harufa ha ha da mim ayn sin qaf, Allah shi ya san ma'anarsu.
Na'am.
Kazalika, hakan nan, mithlu zalika sirri fi hamim ayn sin qaf, kamar yadda wannan sirri da Allah ne kawai ya san shi yake, to haka kuma yuhi ilayka, ko ba haka ba? Wa ila alladhina min qablika Allah, haka Allah yake wahayi zuwa gare ka kuma yake wahayi zuwa ga waɗanda aka yi su kafin kai. Fa'ilu yuhi bi ƙasar, wato Allah kenan.
Shine fa'ilin yuhi bi kasr al-ha yuhi wa qula bi fatha yuha. Al-jar wal majrur mabni lil maf'ul. فنائب الفاعل الجار والمجرور وهو إليك. شنو نائب الفاعل؟ والله فاعل لفعل محذوف. الله ɗin fa'ili ne da aikin da aka shafe. Ka annahu qabla qila man yuhihi fa qila Allahu. Kama an ce man yuhihi fa qila Allahu. Allah ne. Allahu al-aziz, mabuwayi fi mulki a cikin mulkinsa, al-hakim mai hikima fi sun'ihi a cikin aikinsa. Me?
له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم.
Ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai bakwai da abin da yake cikin bakwai, lahu nasa ne. Mulkan mallakarsa ne. Ba kana da gida ba, kana mallakan gida ko?
Na'am.
To da kai da gidan duk na Allah ne. Ko ba kai ba ne? Kana mallakar dukiya ko?
Na'am.
To da kai da dukiyar duk na Allah ne. Kai ta faɗa, kai ta faɗa.
Na'am.
Wa khalqan, kuma halittarsa ne, wa abidan, kuma bayinsa ne.
Na'am. Na'am.
Wa huwa al-aliyyu, Allah shine maɗaukaki ala khalqihi akan halittarsa gaba ɗaya, al-azim, Allah shine mai girma, ba abin da ya kai Allah girma. Shi ya halicci kowa da komai. Na'am.
تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض.
Haka dai.
ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Takadu samawatu yatafattarna, sammai bakwai sun kusa tsatsagewa. Ana karanta yakadu. Wa fi qira'atin bin nuni wa kasr ta'i, ko a ce yatafattarna kenan. Min fawqihin, za su tsatsage a saman junansu. Sama ta bakwai za ta tsage a kan ta shida, ta shida ma za ta tsage a kan ta biyar, ta biyar ma za ta tsage a kan ta huɗu, ta huɗu ma za ta tsage a kan ta uku, ta uku za ta tsage a kan ta biyu, ta biyu za ta tsage a kan ta ɗaya, ta ɗaya ma za ta tsage. Dukansu za su tsage. Me za a yi? Ƙarshen duniya ne yanzu. Domin idan sama'un shaqqat wa adinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa idha sama'un fatarat in fatara tsatsage li nuzulil mala'ikati.
Na'am.
Mala'iku za su sassauko daga sama. Dama kamar yadda idan kana son ruguza gida, kana so ka sake wani tsarin gini na zamani,
Na'am.
gida kuma gashi nan a gine komai da komai, kace kai bai maka ba, sai ka ce a nemo kafinta, ko za a nemo mai bugewa tukun? Kafinta za a nemo ya ɗaya kwano ya cire katako, cire kusa, ya cire katako. Idan aka gama sai a zo ƙasa kuma ko a dinga bugu.
A ta sama dai.
Kaga nan Allah in zai ruguza duniyar nan ta sama za a faru, sai an kekketa saman ta.
Na'am.
Idan aka gama, idan sama'un fatarat wa idan biharu fujirat, sai a dawo ƙasa kuma. An ruguza sama da rana da wata da taurari, sai a dawo ƙasa. Wa idan biharu fujirat, a wancan kuma sujjirat, wato ma'ana sujjirat a kunna su su zama wuta.
Fujirat, a huda su su zama ɗaya. An gama da sama, an dawo ƙasa. Haka Allah subhanahu wata'ala zai yi da wannan duniya. Lokaci lokaci kuma shikenan, komai ya ƙare. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Su mala'iku ay tanshaqqu kullu wahidatin fawqa allati taliha. Shine bayan da ne min azamati Allah ta'ala. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Mala'iku kuma suna ta tasbihi da godewa ubangijinsu. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yaftu. Tasbihi dare da rana ba sa yankewa. Da mala'iku ba sa, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Mun gane jama'a? Wa yastaghfiruna liman fil ardi, kuma suna nema wa waɗanda suke kan ƙasa gafarar Allah. Minal mu'minina, dan mu'mini yana ne, mala'iku suna nema masa gafarar Allah. Allah ya karɓa mana. Ala, ku saurara, inna Allah huwal ghafur. Allah shine mai yawan gafara li awliyaihi, ga majibintan al'amarinsa. Ar-Rahim, Allah mai jin kai. Allah ya mana jin kai. Walladhina takhadhu min dunihi.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم
Wallazina takhadhu min dunihi awliya'a, waɗanda suke rukon koma bayansa su zama majibinta, Allah hafizun alaihi, Allah mai kiyayewa ne a kansu. Musin, muhsin, da na ku wasalin wannan wani muhsin a'malahum, wanda zai san zai iya da matsala ke. Muhsin li a'mal ko a'malahum, mai kiyaye ayyukansu ne, wa babi'uha, mai tsare kiyayewa. Ka kiyaye sannan ka tsare kiyayewa. La yaghibu anhu minha shay'un, ba abin da yake fakuwa gare shi. Li yujazihim, don ya mun sakayya. Wa ma anta alaihim bi wakil, kuma kai ya Rasulullah, Allah ne mai wannan tsarewa din. Duk abin da mutum ya aikata, Allah zai tsare shi, a sa masa bidiyon abin a gabansa, ya ga abin da ya yi, gaɓoɓuwa su yi shaida, ba damar musu. Kai kuma ba mai ba ruwanka a ce wai sai laifi ba, iyaka ka faɗa. Ai bi muwakkilin bihim, ba a wakilta ka a kansu ba, au mawkulan ilaika amruhu, ko kuma ba a wakilta al'amarin su a gare ka ba. An gane ko? Ma alaika illa albalagh, ba komai akan ka sai da isar da sako. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa masa haka, ba zai iya komai ba sai dai ya isar da sako. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. To kai ma mai kwaikwayon manzo sallallahu alaihi wasallam, faɗan kawai zaka yi a ruwanka. Amma fa in ka ƙi faɗa kuma kana da abin faɗa, to nan kuma ba za ka tsira ba. Duk mai abin faɗa ya faɗa, ko ya faɗi gaskiya, ya faɗi daidai. Amma ba tilasta mutane da ƙarfi. An yi wasu mutane irin masu zafin kai ɗin nan, in aka yi kusufin kamar ko kusufin shamsi, sai su dinga bin gidajen karuwai. Ba ku taɓa gani ba garin nan? An sha yi duka, wai karuwa ce ta kawo wannan abu. Gidan giya, barayi kuma in suka fasa sai su ta ɗebe abin da yake ciki. An yi jahilci ba kyau. To kaga muƙaddara cewa mugun aiki yana cikin abin da yake sabbaba bala'i. To waye ce ka je ka yi da hannunka? Kai ne hukuma? Ba yi. Iyaka in za ka faɗa wa masu iko, ka faɗa musu sun kyauta. In ba su yi ba, ba ka da laifi, kai ka faɗa.
To kaga zafin kai ko? Allah ya sauke. Yace wa amma al-ittiba'u wa ta'atu, amma biyayya da kuma da'a, lamma ko lima ablaghta ilaihim, ga abin da ka isar musu, fa huwa da asirri, ya shiga cikin wannan sirri na Allah ne. Abi ko a ƙibi ba naka ba ne, na Allah ne. Alladhi bihi takhda'u samawati wal ardu, da wannan sirri ne sammai da ƙasa suke kaskantar da kai ga Allah. Wata khaful mala'ikatu, kuma da wannan ne mala'iku suke tsoron Allah. Wa tusabbihu Allah, suna tsarkake Allah, wa tastaghfiru li ahli al-ardi, kuma suna neman gafara ga mutanen kan ƙasa, al-makhluqi li ajalihim al-jannatu wan nar, waɗanda aka halicci aljanna da wuta li ajalihim, don su suwa ahlul ardi.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر القرى ومن حولها.
Na'am.
لتنذر أم القرى ومن وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير.
وكذلك haka nan, ay mithlu dhalika al-iha'i, kamar yanda aka aiko maka wahayin nan, auhayna ilayka qur'anan arabiyyan, muka aiko maka wannan qur'ani abun karantawa da harshen larabci, litunzira ummal qura wa man hawlaha, don ka gargaɗi uwar alƙaryu, ai ahli makkata wa sa'irin nasi. Suwaye ahlul qura? Mutanen Makka. Wace ce ummul qura? Makka. Malamai sun yi bayanai akan kasancewa Makka ummul qura. Me yasa? Sun tattauna. Farko akwai hadisi da ɗan Abbas radiyallahu anhu ya ce minha khuliqatil ardu, nan ne cibiyar ƙasa, daga nan aka halicci ƙasa.
Makka.
Ina fata an gane. Sai ya ce wa duhiyat, a nan kuma aka mulmula ƙasa, wal arda ba'da zalika dahaha. Kasan ita ƙasar nan haka take kaman kwai. Kuna yadda ko ba ku yadda? To da ya ce ya shimfiɗa ƙasa a wurare da yawa, ya saba wa ya mulmula ta, ya shimfiɗa ya saba wa ya mulmula, kuma duk ya faɗa. To amma nan sai ya ce a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, sai ya ce hadha alqawl la ba'da dhalika, ay ba'da an kanat mabsutatan dahaha, wal arda ba'da dhalika dahaha. Allah ji kamar in dai kana da kayan aiki. Haka ne ko ba ka ba ne? Ko gona za ka je sai ka nemi fatanya da magirbi da gatari da sungumi, ko ba ka ba ne ba? Ha, to waɗannan su ne ake nufi. To malamai suka ce ƙarin bayani wannan ɗan Abbas radiyallahu anhu, kuma daga nan ne intilaqu da'awa al-akhira, intilaqu ad-da'wa al-akhira, daga nan ne kiran ƙarshe, manzon ƙarshe, daga nan ya ciro, daga nan aka fantsama abubuwan, ana aka haife shi. Haka ne kuma haka ba ne? Sannan suka ce a nan aka haifi khairul khalqi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Suka ce Makka ta tattaro ɗakin Allah. Ma'ana a ina ɗakin Allah yake? Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, a Makka. Saboda ka Ummul Qura. Kun gane jama'a? Kuma an ce ita ce tafi kowane gari daɗewa. Masu ilimi na wannan fannin a zamanance ya ce an yi bincike an gano Makka ce cibiya, ba Amerika ba, ba Ingila ba, Faransa ba, ba Faris ba, ba Rasha ba, ba Jamus ba, ba ina Japan ba, ba Japan ba.
Karmakalla, shi yasa wato yan Karbala suke juyar da abun, sun ce an halicci Karbala da shekara 40.
Ƙarya suke yi, makaryata kawai.
Na'am.
Kun gane jama'a? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ce da tunzira ummal qura wa man haulaha. Duk duniyar nan kowane gari ne, kowane birni ne a gefen Makka yake. Haula. Ko ina. Haulaha. Kun gane jama'a? Wa tunzira yawmal jam'i, kuma don kai gargaɗi ranar haɗuwa, yawmal qiyama tujma'u fihi al-khala'iqu, a nan ake hada halittu gaba ɗaya a runtuma kuma a tafi hisabi. La raiba fihi, ba kokonto, kiyama za ta tsaya. Yaushe? Ran Juma'a mai zuwa. Ran Juma'a za ta tsaya. Ran Juma'a ka haifi Annabi Adamu, ko ba ka ba? Ran Juma'a ya mutu. Kiyama ran Juma'a za ta tsaya. Juma'a mai zuwa ta wannan watan, ko Juma'a ta biyu ko ta uku ko baɗi. Aka halicce shi ne. Halitta. Ana Juma'a aka halicce Annabi Adamu. Dan Juma'a ya mutu, Allah ya saka da alheri. To, sai ya ce yawmal jam'i la raiba fi. Sai ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wa hadainahu najdai. Inna imma shakiran wa imma
kafura.
Hanya biyu ce, ba ta uku.
Na'am.
Ko dai mutum ya yi imani ya bi Allah, ko kuma ya kafirce ya butulce wa Allah. Babu halul wasu, babu ɗan tsakani. Ce shi dai ɗazu masu aikin hanyar nan.
Na'am.
Akwai wani ina so a tsallaka min da pipe saboda kafin a sa kwalta.
Na'am.
Na je muna tattauna da shi. Na ce, na san Larabawa ne. Na ce, kai ya sunanka? Shi ce Latif. Na ce, Abdul Latif, jayyid, Abdul Latif. Na ce, anta Muslim? Musalli? Sai ce, la. Na ce, anta ma dinuka? قال أنا كل شيء. قال هو كل شيء. Nace idan anta muslim, kafir, yahudi, budi, nasrani, kaza. Qala na'am. Bai kai awa 3. Kuma abin mamaki, Allah na taɓa, shi wannan yaro ne matashi, na taɓa magana da kuma babban su duk Larabawa, amma abin da shi wancan ya faɗa, ai ba zan iya faɗa ba. Wallahi tallahi ba zan iya faɗa ba. Rashin munin abu. To, idan ka ce ka ga Balarabe ya yi abu, kai ma za ka yi, wallahi mutum zai ɓata, mugun ɓata mai nisa. Saboda haka abin da aka ce mana tun daga Ƙur'anin an gama mana komai.
An kawo malaman sunna, Allah ya bayyana suna faɗa.
Na'am.
To ba ruwanka da wani jan fata ko mai jan kunne ko wani iri.
Na'am.
Allah shi yasa wato Najeriya akwai alheri iyaka, sai ka yi tafiyar taka kuma sai in bata shafi irin Makka ko Madina ba, dan kan za ka ga addini. Amma in ka je wani wuri, Allah ba ka yi mamaki. Dan Najeriya akwai kirki. Allah ba. Sai in kawai an samu lalatacce, to kuma lalacewar ba da wasa yake yi ba. Dan Najeriya in ta ji lalacewa sai ya shahara a lalacewar. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Muhsin mai kiyayewa wa kullu shay'in ahsaynahu kitaban ko fi na'am. Ba tambaya yau? Duk kowa ya gani da wata eh?
Ina abin da ka faɗa yanzu.
Na.
Akwai irin yaran nan namu na nan wanda muke fama da su. To wani ya je Lagos, a can yake sana'a.
Ai zai kara lalacewa ba za a yi ba.
Jiya muna magana da shi, sai ji shi a can liman ne.
Yau ba kare kai kana ce baya wa tantiri ko?
Yanzu nake da ba na jin su ne. Wallahi ji shi a can liman ne.
A me zai hana? A shi yasa wato wani wurin bai kamata ma mutum ya je ba. Akwai wanda ya je wata ƙasa, mutumin sananne ne, kuma ƙasar da ya je sananniya ce. Da ya dawo sai ya ce kun gan mu nan duka? Iya faɗa wa malamai masu wa'azi, kuna ce kaza ba kyau, kaza ba kyau, kun gan mu duk yan aljanna ne. Ya ce kai, ya ce ku je ku ga kafirai na gaske na gaske. To kaga shi yasa ba a so a mugun aiki ka nemi wanda ya fi ka mugun aiki, zai sa ka lalacewa. Sai ka rena kanka, sai ka ƙara kyakkyawan aiki. Kai koyi da magabata, sahabbai da tabi'ai, sai ka rena kanka, sai ka ƙara aiki. Amma idan mutum ya kwatanta kansa da Fir'auna, ba sai ya biyo kansa aljanna ba tun a duniya, tun ba mutu ba, inda ya kwatanta kansa da Fir'auna. Allah ya tsawaita. Na'am, Malam Musa.
Ina ba da shawari, lokacin da ake karatu akwai wani da ya magana ƙasa-ƙasa nan, sai ka ce ƙarya suke maƙaryata, baka maimaita saboda masu sauraro ba sa wannan gurin.
Abin da ya faɗa ba. Ba za su ji ba.
Ina ba da shawari nan gaba sai a maimaita ga abin da wani ya faɗa, shi yasa kuma ƙarya suke.
Allah ka sha faɗan wannan kai ba yau ka fara faɗa ba.
Na manta abin gaba ɗaya.
Na tuna ka sha faɗa. Da kyau. In an faɗi tambaya ba zai fito a rediyo ko wani abu ba, sai a maimaita, sannan sai a faɗi amsa. Minista ko? Bismillah Musa.
والذين اتخذوا من دونه معبودات غيره، معبودات غيره.
Ma'a? Mun ji wa mai ruɗu, mai da ne ruɗu. Ita kaza aka ce ba.
اتخذ.
Eh, ita kaza ba mafuli biyu yake yi ba. Ita kaza mafulin biyu yake yi. Ittakhadtu alqur'ana hidayatan. Saboda haka ittakhadhu al-ma'budati me gaba?
غير.
Ghaira. Ghaira ba. Ghaira. Kaga?
أولياء الله حفيظ.
Awliya Allahi sun ism awliya Allahu. Allahu hafizun mubtada da khabar. Allah shine mai kiyayewa ayyukansu. Kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ruwanka. Lasta alaihim bi musaitir.
Allah ne zai kiyaye wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Inda nake neman shi ne muhsin ɗin nan da ka faɗa.
Musin.
Faɗuwar tanwini ne ko kuma dai akwai nuni ne a gaban sadu?
Faduwan tanwini ne, dama tanwini din ai nunu ake shafewa. Nunu ce a baki, babu ita a rubuce. To da sai ka ce kuma me dalilin faduwar? In kana so ka samu. Tanwini li'iwad ne, iwadu an al-harf. Musin. An shafe ya'un ne. Yusi da ya'un ce a wurin. Idan an zo ya'un tana ana shafe ta bi mahalli abdammi, sai a shafe, sai a yi masa biyu in muddin ba alif da lamu a baya. To na ƙarshe ma.
Inda aka ce wal akasira.
Jam'u.
Okay.
Da Kisra, da Kisra, sai Kisra sarkin ina kenan?
Sarkin Faris.
Kisra sarkin Rum. Da Kisra, da Kisra, da Kisra a kasira.
Na'am.